Me gida?
Na'am.
Ni na fito zan tafi.
Ina?
Ba na gaya maka cewa ina da biki a Gombe ba, ai yau ne tafiyan.
Ok, haka ne fa. A to jira ni ina zuwa.
To shikenan.
Yawwa, mu je ko?
Me zan gani haka, mai gida?
A mu je ne mana. Tare za mu je ai.
Ina za mu je?
Gidan bikin mana.
Yanzu mai gida, so kake ka bi ni gidan biki taron mata?
A'a. To me a ciki? Ni ba mijinki ba ne ba?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya za ka bi ni cikin mata ka ce wai za ka je gidan biki da ni? Sai ka ce wani jariri?
A kamar ya jariri? Kowa ya san ni partner naki ne, mijinki ne. Laifi ne a ciki? Ku je ku yi sabgar ku na biki, ni ina hotel ina jiran ki. In kuke ki dawo mu kwana.
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Yanzu in za a je kai amarya sai in ce musu ba za ni ba. Ga mijina a hotel, zan je in same shi. Sai ka ce ba za ka yi haƙuri har in gama bikin in dawo ba?
A'a, gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Na shaƙu da ke ne. Su idan mazajen su sun bar su, ni ba zan iya rabuwa da ke ba. Na shaƙu da ke, duk inda kike kawai ni ban san ki min nisa.
Wai dan Allah mai gida, wani irin shakuwa ne wannan? Akwai wani shakuwa da yafi wanda muka yi aure? Mai gida?
To ai shi ya ƙara sa muka shaƙu, ni ba zan iya barin ki nesa da ni ba gaskiya.
To yanzu idan ka bi ni wajen bikin, ya za a yi da kasuwancin?
To wannan kuma ai aiki na ne, kuma ba matsala ba ne ba. Shago na ne fa, ko kin manta?
Hai. Gaskiya dai mai gida, wannan abin da gaskiya ba zai yi ba, kawai ka yi haƙuri ka bar ni in tafi.
Gaskiya ba zan iya barin ki ki tafi ba. A kawai in je kawai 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 kuma kawai kawai. Haba.
Zargi na kake yi yanzu?
A'a, ni ba zargin ki nake ba, amma dai kin san ko kafin aure ki haka nan dai kike ƙaryan zaki je biki ki kuma ƙarshe sai ki tafi guri na kuma komai ya wannan kuma.
Wato mai gida, saboda na yi da kai kafin mu yi aure shine yanzu kake zargin cewa in na fita yanzu abin da zan je in yi kenan?
Ni fa ba zargin ki nake ba, amma ba na so ne a maimaita. Yawwa, saboda ƙaunar ki nake, ina son ki da alkhairi, shi yasa ban so ki je ki aikata laifi. Ta yiwu za ki je biki, wani ya je gun biki ya ce ya ganki yana son ki.
Shikenan mai gida, tunda zargina kake yi ba matsala.
A'a, ni ba zargin ki nake ba. Bari in ɗauka miki.
A'a, ban mun jakan, ina zuwa.
Hello ƙawata?
Ƙawata, wallahi akwai matsala.
Wani irin matsala, me ke faruwa?
Ba na ce miki na riga na nema izini wajen shi ba kuma ya ce min in je?
Eh.
To yanzu na ɗauko jakana zan tafi. Shi ma ya je ɗauko jakan shi, wai tare za mu tafi.
Ya ɗauko akwati sai dai ya biki? To. Wannan wani irin abu ne kuma? Menene haka kuma ki riƙa tafiya da mutum jalau jalau kuna tafiya tare da shi wai sai dai ya biki?
Sai ka ce raƙumi da aka yi.
Wallahi ƙawata, ina yanzu ina nan ina ta ƙoƙarin shawo kan shi ne yaƙi.
Gaskiya ni lamarin mijin nan naki ma wallahi wani bin kulle min kai yake gaba ɗaya. Kin ga yanzu mafitar guda ɗaya ce kawai, ki san yadda zaki ki lallaɓe shi ki samu ya bar ki ki fito. Tsakani da Allah. Amma ni wani irin miji ne zai ce sai ya bi ki inda zamu je biki?
Yanzu me yake tunanin za a yi?
Yanzu dai kawai tsaya zan kira ki. Bari mu yi shawara da Ummi, duk yadda muka yi zan kira ki sai mu ji yacce za a yi ko?
To shikenan, sai na je ki.
Mutumiyar cewa mijinta ya hana ta tafiya.
A to mu ba sai mu yi tafiyan mu ba, za mu tsaya sai mun jira ta ne?
Ita ce fa jigon tafiyan nan fa. In ba mu jira ta ba ya za mu yi?
Ban gane to ya za ki ce ita ne jagoran tafiya, amma ni kan gaskiya mu yi tafiya mu ba sai mun jira ta ba, ya to ta sai miji sai yanda yayi da ita kuma. A gaskiya ina ka zama if I no control a na.
Mai gida, dan Allah dan Annabi ka bar ni in je wajen bikin nan.
A to ai ni ban hana ki zuwa biki fa. Ni fa kai da damuwa na in raka ki. Ki amsa mana.
A'a, ba shi da muhimmanci mai gida.
A kamar ya bayi da muhimmanci, bayan yanzu kika gama waya an kira ki kuma mun gani?
Ƙawata, har yanzu garan mijin na bai bar ki ki fito ba ne?
Garan ne ke magana.
An yanka ta tashi fa. To shikenan, ai mun kashe mata auren. Kin ga yanzu dole ya bata ta fito.